Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Muradin zuciya, shirin White Blood Multimedia. Zainab Mai Agogo ita take gabatarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, barkanmu da warhaka. Har yanzu muna cikin littafin Uwar Mijina, wallafar Jamila Umar Janafti. Nan ba ku manta ba, a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce bayan Zahira ta fita daga ɗakin Mu'azzam, Lubna ce ta shiga. Tana kallon sa ta gane halin da mijin nasa ke ciki. Nan ta taimaka masa ya samu abin da yake so, yana kammalawa ya fice daga gidan. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. An yi suna lafiya kuma an tashi ƙalau. Sahashe da suka zo daga Maiduguri sun ji daɗin yadda sunan ya kasance. Sahajara da Silitul Ummi su ma duk sun zo. Gaskiya yaran sun yi mugun wayo sosai, magana raɗau a bakinsu. Yanzu haka suna da shekaru 3 ne da 'yan watanni. Babu abin da ba su iya faɗa ba. Ga rashin ji, musamman Mamadu, har gwara Little Ummi ba ta fiye hayaniya ba. Kwana ɗaya dukkaninsu suka yi sannan suka koma gidansu. Mu'azzam sa guda ya kayar bayan ragunan da ya yanka, duk saboda sha'anin suna. To alhamdulillah, an yi komai cikin arziki da wadata. Kowa ya watse ya koma gidansa. Aka bar mai jego tana kula da ‘yarta Muntaz, wacce Zahiran ta ɗauki son duniya ta ɗora mata saboda sunan mahaifiyarta ce. Tsakanin Zahira da Lubna kwana 32 ne. Ita ma Lubna ta haihu, amma ita CS aka yi mata. Sakamakon ta yi kwana 2 tana naƙuda, amma haihuwa shiru. Ga ƙarfinta ya ƙare, ga kuma kan ɗa ya sawo kai, amma ba ta da ƙarfin da za ta yunƙura don ya fito. Shi ya sa Mu'azzam ya saka hannu aka yi mata aiki, aka fito mata da 'ya'ya biyu mata. Wanda farin farin cikin da wannan ahali suka shiga ba zai misaltu ba. Ranar suna yara suka ci sunan Mam Romana wacce ake kiranta da suna Momi. Sai kuma ɗaya ta ci sunan Hajiya Baraka wacce ake kiranta da Hajiya. Wannan haihuwa ta saka Mu'azzam farin ciki sosai don ya yi ɓaran naira fiye da yadda ya yi a sunan Muntaz. Shi ma an yi taro lafiya kuma an tashi lafiya. Mom da Mo da Asma'u sun zo duba Zahira da Lubna. Ita kuma Asma'u ta zo ganin gida. Sati ɗaya suka yi sannan suka koma Sudan. Aka bar masu jego tare da Ummi da Yakura suna kula da su tare da jariransu cikin soyayya da kulawa. Mu'azzam ba shi da wani shakku saboda ya san cewa yana da Ummi da Yakura. Saboda haka baya damun kansa sosai. Haka Bukar shi ma yanzu ya cire damuwar Zahira a ransa sakamakon yanzu ba ta cikin kowace damuwa. Allah ya mallaka mata zuciyar mijinta da zuciyar kishiyarta har da uwar mijinta wadda a baya ta tsane ta fiye da komai. Amma sai gashi yanzu duk duniya ba wacce Ummi ke so da ƙauna irin Zahira da abin da ta haifa. Shekara na zagayowa dukkaninsu suka ƙara ƙunsan wani cikin. Wannan karan ma kusan a tare suka samu kamar haɗin baki. Da sun so su yi wa Mu'azzam bore, amma ya taka musu birki da cewa kar ma su fara. Shi ne mai yin hidimar kuma Allah ya rufa masa asiri. Saboda haka idan ma za su saki jiki su yi ta sakan masa ‘ya'ya to su saki, don haihuwa yanzu suka fara. Haka kowaccensu ta shiga taitayinta. Da yake yaran dukkaninsu suna shekara suke fara tafiya kuma ga su da kuzarinsu. Tuni suka cire su a nono suka miƙa wa su Ummi. Su kuma suna ci gaba da rainon cikinsu. Bayan shekara 10 wannan ahali na ta ƙara bunƙasa. Wani yaro ne ya fito daga ɗaki yana kuka yana kiran sunan Momi. Ita kuma wacce aka kira da Momi ɗin ta fito daga kicin tana faɗin, "Wa ya taɓa min kai ɗan auta?" Ta faɗa tana dukansa. Lafewa ya daga jikinta yana faɗin, "Momi, yaya ne wallahi." Wacce aka kira da Momi ɗin ba kowa bace illa Zahira. Ta zama babbar mace, ta yi ƙiba kamar ba ita ba. Wacce a yanzu za ta kai shekaru 30 a duniya. Kuma a yanzu haka cikakkiyar likitar ido ce. Domin bayan haihuwar ‘yarta ta huɗu wato Fadwa, Mu'azzam ya maida ita makaranta. Ta ci gaba da karatunta saboda ita ma tana son abin. Ta karanta medicine ɓangaren ido, wadda ta yi gwagwarmayar rayuwa sosai kafin ta kawo wannan lokacin. Don a yanzu tana ɗaya daga cikin manyan likitocin ido da ake alfahari da su a ƙasa Najeriya. A yanzu haka Zahira tana da 'ya'ya takwas, dukkaninsu kuma sun girma. Don rabanta da haihuwa shekaru 4 kenan, tun bayan haihuwar Samha bata ƙara ba, kuma ba tsaidawa ta yi ba, Allah ne kawai ya tsayar mata. Lubna kuwa ita ma 'ya'yanta biyar a yanzu. Bayan Momi ta yi Shirem da Hannatu, sai na ƙarshen mai sunan Baffa Shatima, wanda suke kiransa da Baffa. Shi kuwa Mu'azzam ya zama shugaban lauyoyi na ƙasa baki ɗaya. Gidan nan cike yake da 'ya'ya, alhamdulillah.
Ummi bata daina gode wa Allah ba domin Mu'azzam kawai ta haifa, amma yau gashi sanadinsa ya tara mata zuri'a masu yawa. Bayan tsawon wannan shekarun an yi rashe-rashe, ya kura da Hajiya Baraka, Allah ya yi musu rasuwa shekaru 6 da suka wuce. Wanda rashin su wani abu ne da ba zai taɓa goguwa a zukatansu ba. Domin sun yi rashi babba, musamman Ummi wacce ta zama ita kadai ta rage a cikinsu. A yanzu haka ba sa garin Abuja, sun koma garin Lagos da zama cikin wani dan ƙareren gida mallakin Mu'azzam ɗin. Gidan da ka shiga tamkar ka shiga aljannar duniya ne saboda tsaruwa da kyau. Ba su koma da kowace 'yar aiki ba, duka Mu'azzam ya sallame su da kuɗi mai yawa. Ya ce su koma garinsu cikin 'ya'yansu domin su ci gaba da rayuwa. Osha kuwa tuni Mu'azzam ya musuluntar da shi, ya yi masa aure. Sannan ya siya masa gida, ya ba shi jari, shi ma ya ce ya koma garinsu. Haka Sani mai gadi da Falalu su ma ya yi musu aure, ya siya musu manyan-manyan gidaje, kuma ya ba su jari, ya ce su koma garinsu su ci gaba da sana'o'insu. Duk da matsayin da Mu'azzam yake a yanzu bai yadda mutanen nasa ba. Lokaci zuwa lokaci yakan kai musu ziyara kuma ya yi musu alkhairi mai yawa. Dr. Shuraim ya zama babban consultant a babban asibiti da ke Zaria. Bayan rasuwar Hajiya ya samu ci gaba sosai a fannin rayuwa. Yana nan Zaria, sai dai ci gaba da canjin muhalli da ya samu. Yanzu haka 'ya'yansa biyar, dan shi baya son tara 'ya'ya da yawa. Dr. Abdul Jabbar kuwa tuni yana ƙasar India tunda wani asibiti ya gayyace shi aiki na shekaru 2 bai dawo ba. A can ya yi zamansa ya ci gaba da aiki da su. Ya yi aurensa da wata 'yar ƙasar India, ba musulma ba ce, amma ya yi nasarar musuluntar da ita. Har yanzu dukkaninsu ba su daina zumunci da juna ba. Mutanen Sudan kuwa tuni Asma'u ita ma ta zama garken 'ya'ya domin haihuwarta huɗu. Lokaci zuwa lokaci suna zuwa Najeriya domin sun mai da ita gida a wajensu. Saboda tsufan da ya kama Abi sai Mu'azzam ya hana shi zuwa. Ya ce duk lokacin da yake buƙatar ganinsa to shi zai je. Alhaji Kabiru kuwa har yau Allah bai ba shi haihuwa ba. Amma kyautar da Mu'azzam ya yi masa ya mantar da shi bai haihu ba. Duk da Salital sun san cewa ba shi ne mahaifinsu ba, ga asalin iyayensu can, amma ba su taɓa canja masa ba. Sun ɗauke shi a matsayin mahaifinsu na haƙiƙa, shi da Hajara wacce suke cewa mamansu. Alhajin kuwa suke kiransa da babanmu. Duk gatan duniya babu wanda ba su da shi. Yanzu haka suna da shekaru 14 a duniya ne. Dukkaninsu sun kammala secondary school. Yanzu haka suna Lagos ne, sun je hutun ƙarshen shekara a wajen iyayen nasu. Tun da dama yanzu ne suke iya samun duka iyayen nasu a gida. Saboda sai ƙarshen shekara suke samun hutunsu, wato annual leave. To wannan kenan. A ɓangare guda Zahira ce ta shiga kwalawa Madu kira tana faɗin, "Kana ina? Fito maza maza ka zo ku koma gidanku don wallahi na gaji da ku. Ina dalili daga zuwanku sai ku dinga zaluntar mana 'ya'ya? Wallahi ba zai saɓu ba. Ku zo ku haɗa kayanku ku koma gidanku." Madu ne ya fito daga cikin wani bedroom yana tura baki. Wani dogon yaro ne fari tas. Kallo ɗaya za ka yi masa ka gano babu inda ya bar Mu'azzam a kamannin halitta. Hatta yanayin tafiyarsa ɗaya ne. Sanye yake da riga da wando. Ya dago daradaran idanunsa yana zabgawa Baffa da ke jikin Zahira harara, sannan ya ce, "Momi, baki ga ɓarnar da ya yi min ba wallahi. System ɗina ya buga a ƙasa fa, shine ba zan dake shi ba. Wallahi momi, yaron nan ya fi kowa ƙin ji a gidan nan." Dakowa ta yi masa tana faɗin, "Ka ga naka nan, kai baka yi rashin jin ba ne? Kuma idan kana son kayanka me ya hana ka adana abinka? Kai ma da gangan kai ka san idan suka gani ai ba za su bari ba ko? To Allah ya ƙara. Saboda haka kar ka ƙara dukar min yaro, idan ba haka ba wallahi sai na rama masa." Tura baki Madu yayi sannan ya ce, "Na ji momi," ya faɗa yana ƙarasawa kusa da wata 'yar budurwa. Doguwa ce fara, ita ma ba ta da ƙiba. Tana zaune a kan kujera tana latsa waya, tana sanye ne da riga da wando na kanti. Babu ɗan kwali a kanta. Gashin nata mai ɗauke da kitson kalaba. Ya zo gab da ita ya fasge wayar da ke hannunta yana faɗin, "Lil sis, ki ce wani abu mana. Wallahi na gaji da zaman gidan nan. Abba ya yi yara da yawa wallahi." Sai yanzu ne ta ɗago kanta na ga ashe Little Ummi ce. Ya matsa fuska ta yi sannan ta ce, "Wallahi kuwa bro, kawai ka kira babanmu ka faɗa masa mun gaji da gidan nan. Yaran nan sun dame mu da hayaniya, ga su ‘yan gata, iyayensu ba sa son laifinsu. Mamanmu ta zo ta tafi da mu kawai." Gyaɗa kai yayi yana faɗin, "Haka za a yi, zan kira shi." Ya faɗa yana miƙa mata wayarta, ta amsa ta ci gaba da abin da take yi. Daga ganinta ba ta son hayaniya. Rike baki Zahira ta yi domin tana jin dukkan abin da suke cewa. Kallon ta Madu ya yi sannan ya ɗaure fuska. Ko da ma mami bata faɗa ba, su ma sun gaji da gidan. Gidansu za su koma inda daga su sai babansu da mamansu, babu mai takura musu. Lubna ce ta fito daga ɗaki tana sanye da wata shadda mai ɗinkin doguwar riga. Ga wani siririn farin medicated glass a idanunta. Fari take, "Anti, wai yau lafiyar Daddy kuwa? Bai fa tashi ba tun bayan dawowarsa daga sallar asuba.
Hannu Zahira ta yarfar tana faɗin, "Barke dai, yanzu na shiga dan na taya Amina ta haɗa breakfast. Na fito da niyyar zuwa taso shi. Sai Baffa ya fito yana kuka, babban kwabo ya ci zalinsa." Dariya Lubna ta yi tana kallon Madu da Little da suka wani haɗe rai. Suna magana ƙasa-ƙasa. Ƙarasawa ta yi tana faɗin, "Wallahi gwanda ya dinga dukansu, yara saboda rashin ji kamar masu amfani da inji." Ta faɗa lokacin take zama kusa da su. Madu ta rungumo tana faɗin, "Sorry, mommy ce ko, ku ƙyale ta kunji." Ɗora kansa yayi akan kafaɗarta sannan ya ce, "Yauwa mami, gaskiya ina son ki. Amma fa gobe za mu koma gidanmu don mun gaji." Ya faɗa yana kallon Little. Yadda kai ta yi sannan ta taso ita ma ta zauna kusa da Lubna, suka sanya ta a tsakiya. Kowanne ya ɗora kansa akan kafaɗarta. Fuskarsa take shafawa tana faɗin, "Ku ƙyale ta, za mu kai ƙararta wajen Daddy, idan ya fito zai hukunta ta." Tura baki Little ta yi tana faɗin, "Tab, ai gwanda ki faɗa wa Namsina, Daddy baya son laifin mommy ko kaɗan." Dariya Lubna ta yi tana ƙara rungume su tana faɗin, "Ni kuma bana son laifin ku ‘'ya'yana, saboda haka ku kwantar da hankalinku, babu mai ƙara matsa muku a cikin gidan nan." Tsaki Zahira ta ja sannan ta ce, "Kike biye musu ko? Ana raka taki gona, in ban da fin ƙarfi ina aka taɓa zaluntar ɗan gida kuna baƙi? Wallahi mun gaji da ku, ku koma can gidanku. ‘'Ya'yana su ma don su samu sakewa." Daga can gefe suka ji Daddy na faɗin, "Wa ake kora haka?" Dukkaninsu suka waiwaya saboda jin muryar Daddy da suka yi. Mu'azzam ne ke tsaye wanda ya zama dattijo. Yana sanye ne da baƙar jallabiya da wani siririn farin glass wanda ya ƙara wa fuskar tasa kyau. Ya ƙara fari da manyanta. Amma fa kwarjinin nan nasa da cikar zatinsa suna nan. Da hanzari Baffa ya ƙarasa yana faɗin, "Daddy." Daddy ya ce, "Na'am Baffa, ya aka yi?" Taɓe fuska ya yi sannan ya ce, "Yaya ne ya doke ni." Ya faɗa yana nuna Madu wanda ke zabga masa harara. Kallonsa Mu'azzam ya yi sannan ya ce, "Ok, da kai momin ku ke faɗa ko? Me yasa ka cika sauran hannu ne abbana?" Lubna ta ce, "Laifinsa ka gani, ba za ka tambayi me yayi ba?" Harara ya sakar masa sannan ya ce, "Ba zan tambaya ba, uwar son kai. Ke na ga alama san ba kya son laifin yaran nan. Ko me yayi masa ai shi babba ne, sai ya ƙyale shi ya ci girma." Little ce ta miƙe tana faɗin, "Wallahi Daddy, a komai sai ka nuna son kai akan duk abin da mommy ta ce a kai. Ku sha kuruminku, goben nan za mu bar muku gidanku." Rage baki Mu'azzam yayi yana faɗin, "Oh, yau kaga yaran zamani. Ni ma ido kuka samun ashe?" Dariya Lubna ta yi bata ankara ba Mu'azzam ya sakar mata rankwashi a ka yana faɗin, "Ke kike ɗaurewa yaran nan gindi wallahi. To mu ma ba ma buƙatar ku." Dafe kai Lubna ta yi sannan ta ce, "Kai Daddy, a gaban 'ya'yana za ka rankwashe ni?" Dariya Zahira ta yi ta ce, "Wallahi kuwa an kusa yin abin kunya." Mu'azzam ya ce, "Ba kya jin magana ne ai, shi yasa na yi miki dokan shari'a." Madu da Little kuwa kallon juna suka yi sannan suka tafa suka ce, "Daddy kenan." Kallon su yayi ya ce, "Daddyn me eh?" Dariya suka yi sannan suka ce, "Gani muka yi kai da mommy da mami sai Allah." Dariya iyayen suka kwashe da shi sannan Mu'azzam ya ce, "Kai, 'yan biyun nan nawa akwai su da gulma." Little ce ta ce, "Ba wani gulma Daddy, kullum ba kwa tsufa. Rayuwarku tana burge ni sosai. Daddy, ni ma Allah ya bani miji wanda zai so ni kamar yadda kake son mommy da mami." Baki Zahira ta riƙe sannan ta ce, "La ilaha illallah." Mu'azzam ya ce, "Iye, ummina." "To amin," ya faɗa yana dariya. Sinne kai ta yi tana dariya sannan ta ruga za ta shiga sashen Ummi. Sai ga ta da buyagin yara suka ci karo da Little ta ce, "Ke lafiyar ki kike gudu haka?" Ummi ce ta fito, tsufa ya kama ta riƙe da yara. Dama abin da take so kenan ya ta ga Mu'azzam ya tara mata 'ya'ya. Ƙiriniya da hayaniya kuwa sai wanda ya gani. Zahira ce ta taro ta tana faɗin, "Takwara ke son aure Ummi." Ummi ta kalli Little ta ce, "Yo me a ciki? Ina ce ke ma kina da shekaru kamar ta aka yi miki auren." Sinne kai Zahira ta yi a kafaɗar Mu'azzam, su ko sauran yaran suka sheƙe da dariya. Ummi ta riƙo hannun Little tana faɗin, "Zo mu je ɗaki na ki faɗa min wa kike so takwara. Ni da kaina za ni gidansu na tambayar miki izini wajen iyayensa." Dariya Zahira suka ƙara yi, Little kuwa ta zaro ido sannan ta ce, "Kai Ummi." Ummi ta katse ta tana jan hannunta, yaran kuwa suka bi bayansu. Madu ne ya daka musu tsawa. Mu'azzam ya harare shi sannan ya ce, "Kai, kar ka firgita min yara fa, ku zo nan kun ji 'ya'yan Daddy, wannan yaron bai san darajar haihuwa ba ne sai ya haifa." Ɓata rai yayi sannan Zahira ta ce, "Bi bayan su, daman Ummi ai ta iya biye wa shirman ku kai da 'yar uwar taka." Bai ko kalle su ba ya wuce yana faɗin, "Ko mun tafi wallahi Ummi da Mami kawai za mu yi missing." Zahira ta ce, "Mu ma mun yafe, Allah raka taki gona." Yana kunkuni ya shige sashen Ummi, wanda dama a can suke wuni in hayaniyar yaran Momi ya dame su. Wani lokacin kuwa yaran duka a ɗakin Ummi suke tarewa su ta ƙiriniyarsu.
Haka dai wannan ahali ke ta zama cike da farin ciki da ƙaunar juna. A can gefe guda, Lubna ce ke tattaro yara tana ce musu su je su yi breakfast, daga bisani su je su buga ƙwallo. Ihu suka saka gaba ɗayansu suna faɗin, "Sai mamanmu, gaskiya muna son ki." Da kallon Mu'azzam ya bi ta har ta ƙarasa da su gaban makeken dining ɗin, ta ja ma kowa kujera tana ƙoƙarin serving ɗinsu. Zahira ce ta kwanto bisa jikinsa, shi ya dawo da shi hankalinsa. Sannan ta ce, "Kana kallon hidimar mamin yara ne?" Murmushi yayi yana faɗin, "Lubna ta kasance wata jigo ne a rayuwar mu ne da ke Zahira. Ta ba mu gudunmawa mai yawa. Duk tsawon zamana da ita, wallahi bata taɓa ɓata min rai ko nuna damuwa da kishi akan irin son da nake miki ba. Kuma ko daidai da rana ɗaya bata taɓa ɓata min da gangan ba. Kullum cikin yi min biyayya take. To in zuciyata bata girmama alherinta, ta saka mata, ta bata waje a cikin zuciyata ba, sai nake ganin kamar ban mata adalci ba." Ɗagowa Zahira ta yi ta kalle shi tana murmushi ta ce, "Sosai ma, ai in baka so mamin yara ba, wallahi kayi butulci." Ya rantsa ido yana faɗin, "Ina son ta sosai mai Zahira. Tunda na fahimci tana son a bayyana mata so, ni kuma na yi alƙawarin bayyana mata shi a koda yaushe. Ina son ku dukkaninku matana na duniya da lahira." Ya faɗa yana rungume Zahira. Ji yayi an rungume shi ta baya ana dariya. Lubna ce tun ɗazu take tsaye tana jin su. Lokacin da ta zo cewa su zo su yi breakfast, sai ta iske su suna maganar. Zahira ta yi mata inkiya da ido akan ta yi shiru har ya ƙarasa maganar da yake yi. Dukkaninsu suka haɗa baki wajen faɗin, "Mu ma muna matuƙar son ka mijinmu, gwarzonmu, bangonmu kuma abin alfaharinmu." Suka faɗa suna dariya. Juyo da Lubna ya yi yana kallon su sannan ya ce, "Kai, gaskiya Allah yana so na. Duka mata na kyawawa ne." Su ma suka ce, "Mu ma Allah yana son mu don mijinmu ɗaya ne tamkar da dubu a cikin maza." Dariya ya saki sannan ya shafa kansa yana faɗin, "To dukkaninmu mu gode wa Allah da ya mallaka mana juna." Fadawa jikinsa suka yi suna faɗin, "Alhamdulillah." Tafi suka ji daga bayansu, suna waigawa suka ga duka 'ya'yan nasu ne. Little da Madu ne a gaba, har da Ummi tana tsaye, ƙwalla sun cika mata ido. Madu ya ce, "Oya, gaba ɗayan ku ku ce alhamdulillah." Ai kuwa gaba ɗaya yaran suka ruɗe da faɗin, "Alhamdulillah, masha Allah." To mai sauraro, ni ma a nan nake cewa alhamdulillah, godiya ta tabbata ga sarki Allah mai kowa mai komai, wanda ya sa muka fara wannan littafi tun daga farko har zuwa yau da muka kawo ƙarshen sa. Da fatan Allah ya sa mu amfana da abin da ke cikin wannan littafi, alkhairan da ke cikin sa Allah ya sa mu da shi, aka san haka kuma Allah ya yafe mana baki ɗaya. Godiya da jinjina ga mawallafiyar wannan littafi na Uwar Mijina, wato Jamila Umar Janafti, bisa yadda ta jajirce ta kawo mana wannan littafi mai cike da ilmantarwa, faɗakarwa a gefe guda har da nishaɗantarwa. Haka zalika ban manta da ku ba 'yan group ɗinmu na WhatsApp, godiya da jinjina a gare ku bisa yadda kuke jajircewa wajen ganin kun tuttura wannan labari namu zuwa sauran groups ɗinku, muna godiya ƙwarai da gaske. Haka zalika masu yi mana comment a ƙasan labarin da muke sanya muku a YouTube, muna godiya ƙwarai da gaske. Allah ya bar zumunci, da fatan za ku ci gaba da kasancewa da mu domin kawo muku wasu daɗaɗɗen labaran waɗanda za su faɗakar kuma su nishaɗantar da ku. Sunana Zainab Mai Agogo, nake cewa ku biyo mu a cikin wani sabon littafin namu na gaba. Ma'assalam.
Muradin zuciya.